Barkanku da zuwa tashar AMD. Turƙashi, Naziru Sarkin Waƙa ya fito ya ƙalubalanci Dauda Kahutu Rarara akan waƙoƙin da yake yi, haka zalika da nuna tashi ita ce gwana. To don jin menene cikakken labarin da kuma ya aka kaya, wanne irin ƙalubale shi ma ya fuskanta a dangane da ƙalubalantar Dauda Kahutu Rararan da ya yi, shin wanne irin martani shi ma Dauda Kahutu Rararan ya mayar mai da kuma mabiya bayan Dauda Kahutu Rararan. Sai ku fara biyo mu da subscribers gami da ƙararrawar sanarwa, wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwa ƙwarai da gaske wajen ganin cewa mun ci gaba da kawo muku labaran waɗanda za su ci gaba da nishaɗantar da ku. Naziru Sarkin Waƙa ya yi babban bayani a dangane da yanayin mutanen da suke tambaya akan waƙoƙin da Dauda Kahutu Rarara yake yi, ya aka yake ta yin waƙoƙi na jam'iyyar ta APC, shi kuma yana matsayin na jam'iyyar PDP, kuma ya zira ido ya yi shiru a dangane ba tare da ya mai da martani ba. Aiko kai tsaye Naziru Sarkin Waƙa ya bada amsa irin wacce ta dace, dama kuma waɗanda suke mai tambayar ba su wuce 'yan jarida ba, yayin da su ma jama'ar gari dama sun ƙagu su ji hakan daga bakin Naziru Sarkin Waƙa. Mafi akasarin abin da ɗan jarida zai tambaye ka abu ne wanda ya shafi jama'ar gari, wanda shi ma ya hanga ya hango ya ga lalle babu shakka suna matuƙar ƙaunar su ji wannan labari sun same shi takamaimaito. Haƙƙin wane ne ya tambaya domin a samo cikakken labarin? Kaga kenan haƙƙin shi ɗan jaridan ne tunda aikinsa kenan. Yayin da aka nemi tattaunawa da Naziru Sarkin Waƙa kuma har aka samu damar haka, kuma aka yi mai tambayoyi bila adadin. Yayin da ya ɗau tambaya ta ɗaya, shi mai tambayar yake cewa ya aka ne ma Naziru Sarkin Waƙa kuma kai shiru, duba da cewa kai ɗan jam'iyyar PDP ne kuma mai ruwa da tsaki a cikin jam'iyyar ta PDP. Buɗe bakin Naziru Sarkin Waƙa kuwa sai ya buɗe baki da cewa mu dama ai muna jiran harin su ne, kuma duk da suka kawo harin su dama mun tanaji makamai already waɗanda mu ma za mu farmake su, wanda in muka farmake su abin zai masu ciwo ƙwarai da gaske wajen ganin cewa mun mayar masu da farmakin da ba za su iya ƙara dawo mana da shi ba. Idan ka duba da cewa Rarara ya yi waƙoƙi waɗanda suke manyan waƙoƙi ne a baya waɗanda aka yi ta ji lokacin da ya yi wa ɗan takarar jam'iyyar APC ɗin wato Ahmad Bola Tinubu. Yayin da ni kuma na shiru, dama na tanaji makamai na kaɗan nake jira, mu dama ba ma fara kai hari sai an fara kawo mana, sai kuma mu mai da farmaki. Kaga hakan shine gaskiya, wanda in muka mai da farmakin kuma ya zafi ya ƙuna kuma ya raɗaɗi. Yayin da na ga wannan farmaki da aka kawo mana kuma na mai da wannan tayi, sai fa lalle duniya ta ɗauka da cewa lalle babu shakka wannan al'amari yayi, yayin da kuma yanzu haka duniyar tana ta'allaka ne da abin da ni kuma na kai. Yayin da Naziru yake ta yin wannan magana ya kurman baki a cikin lafazin nashi, sai kuma ya fito ya bayyana wa mutane abin da yake nufi da maimai. Naziru Sarkin Waƙa ya yi bayanin ne akan waƙar shi guda ɗaya da ya ɗauko ya nuna wa duniya cewa lallai babu shakka wannan waƙa yanzu haka ita ce take trending, wacce yau ɗan takarar jam'iyyar ta PDP wato Atiku Abubakar. Yayin da mutum a wannan lokaci, ko kuma ya mu ce a wannan lokaci, ko da ba jam'iyyar ta PDP kake ba kuma ko da ba Atiku Abubakar ɗin kake so ba, to babu shakka idan ka saurari wannan waƙa da kuma irin abin da yake cikinta zaka ji ka fara ƙaunarsa. Duba da cewa akwai kalamai, haka zalika akwai dabara a cikin waƙar ƙwarai da gaske. Kuma Naziru Sarkin Waƙa ya ci gaba da bayani akan cewa wannan waƙa ita ce nan ta maganin duka waƙoƙinsu da suka yi a jam'iyyar ta APC wajen ganin cewa sun tallata ɗan takarar shugabancin ƙasar wato Ahmad Bola Tinubu. Ya ce babu shakka wannan waƙa tashi ita ce nan ta doke dukkanin waɗannan waƙoƙi, kuma har yanzu ba su farfaɗo ba, har yanzu ba a yi waƙar da ta danne ta ba. Don haka ko yanzu a shirye yake, muddin suka yi waƙar da ta danne wannan waƙa tashi mai taken APC sai mun bata wuta, to lalle babu shakka idan dai har aka yi wannan waƙa wacce ta danne wannan waƙa tashi, to fa shi a shirye yake ƙwarai da gaske wajen ganin cewa ya ƙara yin wata waƙar wacce ba lalle ne kuma su ƙara yin irin ta ɗin ba, ko kuma su ƙara yin kwatankwacin ta har wacce yake ganin cewa za su yi kuma ta danna wannan waƙa tashi. Ya ce har yanzu ba a yi waƙar da ta danna wannan waƙa ba, har yanzu ita ce nan take yawo wannan waƙa a faɗin duniya. Don haka to babu dalilin da zai sa ya tada hankalinsa wajen ganin cewa sai ya ƙara wa PDP waƙa kamar yadda su suke yi akai-akai. Ya ce shi tashi maganin goman tasu ce kuma fiye da haka. Lallai babu shakka shi ba zai iya tada hankalinsa akan duk wani abubuwa da za su kawo ba a ɓangaren su na waƙoƙin siyasa. Ina ganin cewa shi sarki ne, don haka yana jan girmansa. Idan dai har sun ƙara taɓo jam'iyyar tashi ta PDP kuma sun yi waƙar da ta ɗara tashin, to fa babu shakka yana kan bakanhi na wajen ganin cewa ya kai masu farmakin su ma da ba za su iya tarewa ba a harkar a sabgar ta waƙa. Kuma ya ƙara masoyansa da kuma mabiyansa ƙarin gwiwa akan cewa su ci gaba da sauraron su kuma su ci gaba da sauraron menene zai faru. Lalle babu shakka yana alfahari da irin baiwar da Allah ya masa, don haka su daina kokonto a kansa. Ya ƙara masa ƙarfin gwiwa ƙwarai da gaske.
To sai kuma ba a nan ne gizo yake sakar. Bayan gama bayanin Naziru Sarkin Waƙan, nan take fa waɗanda suke yan daga ɓangaren Rarara suka hau maiwa da Naziru Sarkin Waƙan martani ta inda suke higa ba ta nan suke fita ba. Da kuma ƙara kushe waƙoƙin Naziru Sarkin Waƙan, har ma da cewa ai akwai wanda yake ɗan jam'iyyar PDP ne, kuma shi ma yana ƙoƙari ƙwarai da gaske wajen ganin cewa yawa jam'iyyar PDP waƙa. Kuma waƙoƙinsa ma sun fi na Naziru Sarkin Waƙan karɓa, don haka ko wajen taro aka je sai an fara sa waƙoƙinsa sannan ake sa wannan waƙa ta Naziru Sarkin Waƙa, wacce ita kaɗai ce ƙwaya ɗaya tilo yake ta alfahari da ita. To surutu dai bai ƙare ba, yayin da su ma 'yan ɓangaren Nazirin suke mai da martani da irin abubuwan da suke bakin su. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu a cikin wannan tasha tamu mai inganci don jin ya za ta kaya. Shin Dauda Kahutu Rarara shi ma nan zai maganu ko kuma dai ba zai maganu ba? In kuka ci gaba da kasancewa tare da mu ma, insha Allahu za mu ci gaba da kasancewa da ƙarfin gwiwa ko da yaushe wajen ganin cewa mun ci gaba da kawo muku labaran masu inganta.